بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ‘Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake dawo da mu wannan darasi na Alƙur'ani mai girma, kuma muna cikin Suratul Anfal, sannan muna kan aya ta 41. Kafin mu ce komai, muna miƙa ta'aziyya da jajantawa ma kanmu gaba ɗaya ta rashin wani babban malami da aka yi a garin Jos, Malam Sa'idu, Malam Hassan Sa'idu Hassan Jingir. Wannan bawan Allah ya yi fafutuka a rayuwa da yawa, ya kuma karantar da yawa. Tun da muka tashi muke buga-bugar karatu, mun same su akan wannan hanyar. Allah Ubangiji ya karɓi shahadar shi, kuma gafarta masa kurakuransa, ya ba mu iyalansa haƙuri. Sauran 'yan uwa na kusa da na nesa, muna ba su haƙuri tare da jajantawa. Allah Ubangiji ya gafarta masa, Allah kuma ya ba da haƙurin juriya. Musamman shi mataimaki ne, ina jin na biyu ga shi Sani Yahaya Jingir. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta masa, shi kuma shugaba Allah ya ba shi haƙurin juriya da iyalansa duka. Ubangiji ya kai shi gidan rahama, ya sa lahirarsa ta fi nan, ya yafe masa kurakuransa, ya sa aljanna ta zamanto makoma. Mu da muke a raye, tamu ce ta rage yanzu, amma shi ya gama kuma gaskiya da kyakkyawan zato da irin ayyuka, kuma gashi cikin watan Ramadan. Wannan alama ce ga wasu malamai da suke bayyana cewa mutuwa cikin watan Ramadan alama ce, saboda kamar an buɗe wa mutane ƙofar aljanna, an kuma rufe ƙofar wuta. Saboda haka suke ganin wanda ya mutu kamar an buɗe masa ƙofa ta shiga aljanna. Ubangiji ya sa wannan shine ƙarshen wahala. Allah kuma ya kyautata tamu idan tamu ta zo. Ubangiji ya sa mu gama lafiya. Banda wannan, na biyu, abin da aka bai yi kyau ba. Banda wannan, sai kuma tambayoyi da muke da shi kafin mu ci gaba da fassara abin da yake gabanmu gwargwadon hali. Wannan shi ma fatan alheri yake yi: "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai amfani. Allah ya karɓi ibadunmu, ya sa muna daga cikin waɗanda, wato muna cikin ‘yantattun bayi. Malam, ina roƙon addu'a, a saka mahaifiyata a cikin addu'a, ba ta da lafiya. Allah ya ba ta lafiya, tare da sauran wato musulmai baki ɗaya. Allah ya saka wa malam da alkhairi, a sha ruwa lafiya." To muna addu'a Ubangiji Allah ya warkar da wannan mahaifiya, Allah ya tashe ta, ya daga kafaɗarta, Allah kuma ya warkar da su dukkan marasa lafiya, Ubangiji ya ba su sauƙi. Wannan kuma ya ce, "Assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara ilimi da basira, Allah ya ji kan wato iyayenmu. Malam, muna son a ja hankalin matasa da 'yan mata suna yin waya da junansu kafin a sha ruwa, kuma suna magana na tada sha'awa, kuma hakan yana faruwa da yawa a tsakanin samari da 'yan mata. To sai dai mutum ya sani fa ba kowa ne dama aka ce sai ya shiga aljanna ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Wataƙila kai ba ka yi, amma ba kowa ne aka ce wai sai ya shiga aljanna ba. Amma ta yaya mutum da azuminsa zai kira 'yar mutane yana maganar batsa kuma cikin azumi? Ai ka san kamar lalacewar ta kai mutuƙa. Gashi ana ta karanta cewa shaidan ana ɗaure shi ko? To ga wasu kuma suna buɗe masa ƙofa. Duk da dama wancan hadisin ba yana cewa haƙiƙatul amri an kama shaidan an masa turke yanzu a ɗakinsa da aka ɗaure shi, ba zai zo garin Gombe ba, ba zai je kuma Kano ba, ba zai je Najeriya ba, ba zai je Saudi ba, ba zai je Amurka ba. Ba haka maganar take ba. Maganar yadda take shine tsananin yadda watan yake zuwa da ibada, sai ya zama na kamar ma an ɗaure shaidan, domin har wadda ba ka tsammani za ka gan shi a gurin ibada. So kamar shaidan ɗin an ɗaure shi ne, amma ba yana nufin yanzu an masa turke a garinsu an ɗaure shi ba. Don na jima kamar ba wanda ya san garinsu shaidan, ko akwai wanda ya sani? Balle ka san anguwarsu, balle ka san gidansu, kuma ka san ɗakinsa yanzu an ɗaure shi. So ibada ce take fantsamuwa ta bayyana, sai ya zama kamar babu shaidan a duniya a wannan lokacin. Amma za ka ga ai wasu a lokacin suke ma yin abun da bai dace ba, su ma shaidan ya yaudare su. Amma saboda kaifin yadda ibada take da ƙarfinta, sai ka ga kamar babu shaidan a wato bayan ƙasa. Ina ga kamar da yadda tawilin da ina jin Ibnul Hajar yake akan hadisin, cewa ba za ka zagaya duniya ka samu ga wani turke yanzu an ɗaure shi, amma dai ana nuna maka kamar ɗaurarre ne, bai cika tasiri ba a cikin mutane. Wallahu ta'ala alam. Masu irin wannan hali su kuma su ji tsoron Allah su daina. Shi abin da zai zo ya jawo maka na ƙasu a azumi, watakila ya ɓata ma azumi, domin a wajen fuqaha idan maziyi ya fita to azumin ka ya ɓaci, da dai ba ka fara akan ka za ka rama azumi. To amma yanzu a ce duk falalar wannan wata ba za ka iya haƙuri ba, kuma sai daidai shan ruwa ake yin waɗannan abubuwa. Shi shaiɗan yana da abubuwa wadda ba shi yake yi ba, wani lokacin wakilansa yake turawa su aikata irin ayyukan da suke aikatawa. Duka aka za ga wani daga cikin mutane ne sai ya ga watakila maganar ma da zai ta ban kwana ne, irin wai za a sha ruwa ɗin nan, shaiɗan sai ya sauwara masa, eh, ban kwana ne, kin san yanzu an yi kusan shan ruwa, sai ta fito da wasu maganganu waɗanda kuma za su harzuka sha'awarsa ko su harzuka sha'awarta ko wani abu mai kama da haka. Ka ji tsoron Allah ka daina, domin ba zai zame maka alheri ba a rayuwa. Allah ya sauke. Malam zai karanta mana mu karisa idan mun samu dama, in ba mu karisa ba gobe ma sake dorawa akan rabon ganima. Mun yi magana akan ganimar da kuma yadda za a raba ta. To kuma muna son mu yi magana akan yadda baitulmali take samun kuɗaɗen shiga domin yi ma al'umma hidima. Wannan shi ne a ƙarƙashin wannan aya, tun da an samu ita baitulmali, to istinbadin da shari'a ta yi kuma sahabbai suka tafi da fuqaha suka biyo baya akan yadda baitulmali take iya samun kuɗin shiga, domin tunda tana kashe kuɗi don maslahar al'umma, to kuma ta ina kuɗi za su shigo mata? Ko ɗan kasuwa yana da tsare-tsare, idan bai ci riba ba to cefanansa baya yin yawa saboda lissafi. Idan kuma ya ci riba to wataƙila bukatunsa za su bayyana, Zai kuma samu hanyoyi da watakila ya ajiye wani abu, ya kashe wani abu saboda tattalin gaba. To balle ita baitul mali a ƙarƙashinta ne ma'aikata suke da waɗanda muka lissafa, yatama da masakin da fuqara duka a ƙarƙashi, da kuma masalih na al'umma gaba ɗaya. Don haka kaga kenan duk kuɗin da yake cikin baitul mal dole ya zamanto cewa akwai wata hanya kuma da za su rinka ƙarar wannan kuɗin, wanda kuɗin idan yana ƙaruwa to buƙatu za su biya. Idan kuwa ba a samun kuɗin shiga, to shikenan da ma'aikata da fakiran da sauransu duka za su zamanto abu ne wanda zai tsaya, ba zai tafi ko ina ba. Malam zai karanta mana aya, wa alamu annama ghanimtum min shay'in.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa alamu, ku sani, annama ghanimtum min shay'in, duk abin da kuka samu na ganima na wani abu, fa anna lillahi khumsa, wato lallai ɗaya bisa biyar ɗin shi na Allah ne, walin rasuli, kuma na manzan Allah ne, walizil qurba, kashi na biyu kuma ga ma'abota kusaci, da shi ne malamai suka fassara shi da qarabatul abin nan ahlu baitin nabi sallallahu alaihi wasallam, wal yatama, da kuma marayu, shine kashi na uku kenan, wal masakin, kashi na huɗu shine ga miskinai, kashi na biyar ibn sabil, ga waɗanda suke matafiya. Ubangiji ya ce in kuntum amantum billah, idan kun kasance kuna imani da Allah, wa ma anzalna ala abdina, da kuma abin da aka saukar a bisa bawan mu, duk kun yi imani da shi, shine alqur'ani, ma yawmal furqan yawmal taqal jam'an, ranar rarrabewa da kuma ranar haɗuwar jama'a guda biyu. Wallahu, shi Allah, ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne a bisa komai, yana da iko akan komai. To je mun yi bayanin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani da ra'ayoyin masu tafsiri da wasu littattafai da muka ambata, waɗanda suka yi bayani akan wannan aya da yadda kuma kasancewar baitul mal take. Hadisin da muka tsaya na ƙarshe a kansa shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa abubuwa guda biyar, wato an ƙarfafe shi da su kuma an taimake shi da su, mun ambace su. Daga ƙarshe ya nuna cewa dukiya tana ƙarƙashin wato takobi, saboda in an yi yaƙi za a iya samun ganima. Sannan ya ce kuma Allah ya sanya ƙasƙanci da wulaƙanci akan wanda ya saba ma umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na Annabi ya bayyana cewa wanda duk yayi kama da wasu mutane ta hanyar ɗabi'a da kwakwayon addininsu da abin da suke yi, to yana cikinsu. Imamu Ahmad ya fitar da wannan hadisi. Abu na gaba da muka zo za mu ƙara shine lokaci sai ya ritsa mu, shine anwa'ul ghanaim, wato nau'o'in ita ganima. Kuma nau'in ganima na farko, wahiya ayatul lati ala sadadha, wato ita ce ayar da muke kanta, faɗin Allah da ya ce wa alamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsuhu. Ita dukiyar ganima ita ce dukiyar da aka samu ta hanyar kaiwa yaƙi kuma aka yi yaƙin aka ci nasara. Wasu suna cewa malun wanda ta zo a ijaf na alkhair, Shine an kai hari da dawaki, an yi yaƙi, an gwabza, kuma an ci nasara akan kafirai. Wannan dukiya da aka same ta tasu, ita ake kira ganima. Idan Annabi ya kai hari, an yi yaƙi, ya ci nasara akan kafirai, aka kashe su, to dukiyarsu nan ba za a zubar da ita ba, saboda kuɗi yana da ƙimar daraja a wajen Ubangiji, ba a barinsa, zai yi amfani. Don haka wannan dukiyar za a ɗebo ta, ita ake kira ganima. To wannan nau'in kuma ya haɗa da har matansu da aka kama a matsayin bayi, su ma duka ganima ce, domin ana sai da bawa a wancan lokacin. Haka nan kuma makamansu da aka samu aka rusa su, aka ci su da yaƙi, to su ma wannan makaman sun dawo ganima, dukiya ce. Haka nan kuma raƙumansu, dabbobinsu da suka hawa suka tafi wajen yaƙin, su ma idan an karkashe su, an kama su, dukiyoyin sun zamanto ganima. Haka idan garin gaba ɗaya aka cinye, ya zamanto duk an mayar da su bayi, to da fegunansu da gonakansu da duk abin da ka sani ya dawo ganima. Wato Musulunci zai amfana, ko kuma baitul mali za ta amfana akan wannan. To wannan ita ce kan ayar da muke magana akai. Wannan nau'i kenan na ɗaya da baitul mal take iya samun kuɗi ta wannan ɓangaren. To kaga kenan idan an je yaƙi aka samu wannan, to baitul mali za ta cika da me? Da kuɗi. Kuma kamar yadda muka faɗa, za mu yi magana akan yadda za a sarrafa wannan dukiyar a darasinmu na gaba. In kuma mun gama a yanzu muka samu, sai mu ɗora. Na biyu ita ce hiyal amwalul lati almanqula, wato ita ce dukiyar da aka ciro ta daga wasu mutane saboda cinsu da aka yi da yaƙi. Wahiyar nuqud, shine ruwan kuɗi, wal hayawan, ko dabbobi, wa ta'am, ko abinci, wal mu'iddatul qital, da abubuwan da aka tanade su saboda gudanar da yaƙi, duk yanzu an cinye su, an ci nasara a kansu, to duk sun zamanto mai ganima. Wal asliha, da kuma makamai. Duk waɗannan ana kiransu nau'i ne na baitul mal, wato na ganima. Sannan kuma sai asral harb, wato su ne bayi da aka kama su a wajen yaƙin, su ma sun zamanto ganima. Kan nisa, kamar matansu, su ma duk za su dawo ganima. Su ne ake cewa au ma malakat aymanu, ko abin da hannunku ya mallaka ko. Wal atfal, da kuma yara, su ne yara ƙanana, su ma yanzu sun shiga cikin bayi, an kama su, wato dukkansu sun dawo mai ganima. Wal ard, haka kuma ƙasa, ita ma ta dawo ta musulmai, garin ya dawo na musulmai. Wal buyut, gidajen su ma sun dawo duk na musulmai. Wa gairiha, da watanta, min mata'il hayat, da wasu abubuwa da ake jin daɗin rayuwa da su, duka yanzu sun dawo, tunda masu suma wasu an kashe su, wasu kuma an kama su a matsayin bayi. Don haka da kai da dukiyarka da gidanka da matanka da 'ya'yanka duk kun dawo a ƙarƙashin bayi. An gane? Su wannan baitul mal tana samun wannan ta waɗannan hanyoyi a wancan lokacin. Yanzu kuma akwai wasu abubuwa da suka taso wanda fuqaha suke kallon su suma, tunda abin nan baitul mal an kafa ta, to akwai wasu abubuwa kuma da za su iya zamantowa baitul mali za ta rinka samun kuɗi, domin wancan ana kiranta ganima. Kamar yadda muka faɗa, a zamanin manzo Allah babu baitul mal, ma zamanin Sayyidina Umar an samu baitul mal. To kuma wataƙila musuluncin tun da haɓaka yake, ya kukuwansa suna yin baya, to hanyoyin samun kuɗinsa kuma za su zamanto ta wasu hanyoyi na daban har yanzu. A daga ciki shine aka ce abin da ke ƙarfafa baitul mali, daga dukiyar musulmai ba ana iya samu, ba wai sai dukiyar da aka kwato ta ta wajen yaƙi ba, tunda shi musulmi ba a yaƙarsa. Allah ya farlanta zakka ta kuɗi. To zakkar ita ma masarifus zakat bi anwa'iha, wato sarrafa ita zakkar da nau'o'in sarrafa ta, baitul mali tana karɓa. Saboda kaga a tun zamanin manzo Allah akwai wanda ake kira sa'i, ko ina jin har yanzu ma kamar akwai wasu masu sarauta da ake kiransu da maganar sa'i, ko Alƙur'ani ya ce innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharibina wa fi sabilillahi wa ibnil sabil ko faridatan min Allah. To akwai al'amil. Al'amil shine wanda ma'aikacin hukuma ne, wanda wannan ya samu asali tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana aika su su karɓo zakka, zakkan nan ta kuɗi, zakkan nan ta amfanin gona, zakkan nan ta dabbobi. Dama ukun nan su ne ake fitar ma da nau'in zakka ko nau'in kuɗi, nau'in amfanin gona. An gane, amfanin gonan ma ya karkasu gida kashi-kashi ko wanda ya noma gero, wanda ya noma dawa, wanda ya noma masara, wanda ya noma wane ne da sauransu. Idan ka zo zakkar dabbobi kuma, wanda yake da awaki, wanda yake da shanu, wanda yake da raƙuma, kowa zai fitar. Akwai waɗanda ake turawa. Idan ka bi littattafan musulunci za ka ga wanda ake turawa su karɓo. Akwai ƙa'ida wacce ake ba su, gwamnati take ba su idan za su karɓo zakka. A su waɗannan ba za su ɗauki uwar garke ba idan dabbobi ne, kuma ba za su karɓi ƙanƙanuwa ba, ba za kuma su ɗauki ƙwanjalalliya ba, kuma ba za su ɗauki wadda ta fi kowace ƙoshi ba, saboda adalcin addini. Sai dai a samu tsakiya, tsaka-tsakiya, khairul umuri awsatuha. To wannan nau'o'in duka idan an karɓo su, yadda ake sarrafa su baitul mal, wato ma'ana manzo Allah shi yake sarrafa su lokacin yana da rai. Bayan tafiyar gwamnatin sa da gwamnatin Sayyidina Abubakar da kuma gwamnatin Umar da ta zo, sai ta ga abin ya fafaɗa, sai aka buɗe baitul mal. Irin waɗannan abubuwa duk idan an tattaro su, har ma za ka ga a wasu littattafin ana maganar gandun daji. Wa ya san shi a nan? Gandun daji na so gandun daji shine wani guri da gwamnatin musulunci take kewayewa a cikin ƙasa. Saboda a gwamnatin musulunci abin da ake lura shi, kamar yadda mai Tuhfatul Ahwazi ya kawo shi, yana kallon cewa man ammara al-arda falahu, wanda ya raya ƙasa tasa ce. Idan ka samu daji ka sare kawai kai noma a ciki, to ƙasar ka ce. To yanzu kuma kaga ba za ka shirya da gwamnati ba irin wannan zamanin ko? To kaga kenan inda ake cin saɓani, saboda shi a wajen manzo Allah, wal ardu ardullah wal ibadu ibadullah. Ƙasa ta Allah ce, bayi ma na Allah ne. Man ammaraha falahu, wanda ya sare daji yayi noma to nasa nasa ne. Amma yanzu kaga gwamnati watakila sai ta shigo ta yi babakere ta ce ƙasa nata ne. Wannan harkar ku ce ta wannan zamani, ni ina magana akan Islamic abin nan da yake magana ne. An gane? Don haka in ka ɗauka watakila za ka je ku rigima da gwamnati, kila in ba sa ba ka sha wahala. Ina da fata an gane abin da nake nufi ko? To akwai inda gwamnati take tattarewa ta musuluncin. Idan ta samo zakkar raƙuma, ta samo zakkar shanu, ta samo zakkar dabbobi, to akwai gurin da ake kiwayewa, babban guri da ciyayi da kobe, a nan ake kiwon dabbobin. Sunansa shine gandun daji a wancan abin nan ɗin. Ba dama ka zo ka shiga, domin dukiyar al'umma ce a gurin, gwamnati ta tara, kuma dabbobi suke cin abinci a wannan gurin, saboda ba za su rayu ba sai da abinci. To wannan gurin da ake tarewa mallaka ce na gwamnati. Amma in ba irin wannan ba, za ka samu a wancan lokacin ita gwamnatin ba ta da wani abu nata cewa fili nata ne ko wani waye nata. A'a, kawai wanda ya raya ƙasa kawai tasa ce. In ka sari daji ka gyara shi ka zamanto gonar ka ce, to naka ne, saboda ƙasa ta Allah ce, bayi kuma na Allah ne. Wannan ka'idar ko ta muku ko bata muku ba dai haka suke tafiya a kanta. An gane? Amma a yanzu watakila abubuwan za su zamanto ba haka ba ko? Khumusul ghanaim al-manqula, kashi biyar ɗin nan, ɗaya daga cikinsu da muka faɗa falillahi, to shi ma zai dawo cikin wannan. An fahimci maganar ko? Na'am. Saboda ai a farko a fassara ayar mun fassara cewa 1/5 nawaye ba a kai ma Allah kuɗi, to zai dawo cikin wannan zakkar da aka tattaro kenan. Kamar wasu ba su gane abin da ake nufi ba har yanzu. Ba ku gane ba ko? In ba gane ba kai magana. Tunda ba kai magana ba ka gane kenan. Yawwa, Kamar yadda na ce, da zakkar dabbobi, da zakkar kuɗi, da zakkar amfanin gona, duka Annabi yana turawa a tattaro, a tara su don amfanin al'umma. To shikenan, idan an je yaƙi kuma aka samu ganima, ai kaga ba zakka ba ce, ko zakka ce? To 1 bisa 5 mun ce na Allah ne, haka Alkur'ani ya ambata. Shi kuma Allah, in an raba 1 bisa 5 ɗin, za a tashi a kai masa ne? Za a haɗa shi da me? Yawa, za a haɗa shi da zakkar. Amsar da nake so kenan. Duk wanda ya shiru bai gane abin da muke nufi ba. Za a haɗa shi da wannan zakkar kenan, tunda yanzu dama na Allah kashi ɗayan da aka ɗauko cikin ganima, yanzu an samo zakka, za a tara shi, zai yi ma al'umma hidima. Tunda dama a jiya mun ambata, mun ce wannan kashi ɗaya na Allah ana raba shi ne akan masalih na al'umma. Na fata an gane. To shine akwai wani abu kuma da ake kira khamsul kharij min al-ard min al-ma'adin. Akwai wani abu da ake samu a ma'adinan ƙasa, wanda watakila ko ya zamanto abin nan rakhas shi ne da mutanen da suna da wani abu wanda mutum ba shi da inda zai kai kudinsa, sai ya tona rami, sai ya binne su a ciki. To zai iya yiwuwa ya mutu, wani kuma ya zo zai yi gini a gurin. Idan ya tona ya samu wannan kuɗin, to 1 bisa 5 shi ma zai cire ya bayar. Zai shiga ina? Ina za a kai shi in an cire? Baitulmal. Ina son ku bi ni a haka. Baitulmal za a tafi da shi wannan gurin, ana kiransa wato ma'adinul art. Kamar irin wadda masu tarihi suke faɗa, ya inganta ko bai inganta ba, na sufi abin nan Suhaibun Rumi, wani mai kuɗi ne a garin Makka, amma ya fito daga ƙasar Rum, shi ba Balarabe ba ne. Yana da kuɗi, yana harkar kasuwa, kuma ya yi imani da manzo Allah. Lokacin da Annabi ya hijira, shi ma sai ya fita ya hijira. Suka tsare shi a hanya, suka ce, "Kai ma abocin kuɗi ne, ba za mu yadda ba, dole kuɗin da ka zo ka nema a ƙasar Makka sai dai ka bar su a nan, ko kuma ka gaya mana inda suke, in ba haka za mu kashe ka." Shi ne ya kwatanta musu, ya ce idan suka je wuri kaza, in sun tona a rami kaza, za a samu kuɗi. To kun ga irin wannan shine rakas, kuɗin da aka samu a wannan gurin. To shi ma baitul mali tana da wani abu na haƙƙi, wanda ya tona ya samu yana da nasa haƙƙin, baitul mali kuma tana da nata wani haƙƙi wanda za a saka dan me? Dan a yi ma al'umma aiki. Duk abin da ya zo baitul mali na al'umma ne, ba na wani mutum guda ba ne, ba mallakar mutum ɗaya ba ne. An gane ko? Wannan yana faruwa ne bi fi'ilil insan, wani lokaci da aikin ɗan adam zai je yana tonon abu sai ya samu. To sai wata hanya kuma du kamar ta biyar wacce take ba baitul mali kuɗi, shi ne alfai'u. Alfai'u na huɗu ne? A mun dunkule biyu ne a wuri ɗaya ina ganin. Ko? To alfai'u, watakila rubutunmu ne ya kuskure. Alfai'u shi ne ita menene fai'u? Wa huwa al-malul manqulu ukhiza min al-kuffar bighairi qitalin wa bila ijafin min al-khayr. Wato ita wannan fai'u dukiya ce wacce ake samu, wato shi yasa ya ce dukiya ce wacce ake ciro ta, ake karɓo ta daga kafirai, sai dai ba ta hanyar yaƙi ba ne. Wacce da muka ce ganima, in ba ku manta ba, sai an gwabza, an yi yaƙi, an ci su da yaƙi ne, an karkashe na karkashewa, an kama na kamawa, an gane, duk kayansu sai ya dawo mai bayi da dukiyarsu gaba ɗaya, sai ta zama baitul mal. Shi ko fai'u shiri ne ake yi tsakanin musulmai da waɗanda suke ba musulmai ba. A lokacin da musulmai suka zo harin yaƙi, tun kafin a yi yaƙin sai kafirai su tsorita, sai su gudu su bar garin. To abinda duk suka gudu suka bari yanzu, wannan dukiyar musulunci zai ɗauko ta, ita ake kira fai'u. Kamar dai kowa ya gane, ba yaƙi kenan ko? Tsoron kafirai da yasa suka gudu suka bar kuɗin, saboda da da su aka shirya yaƙin, amma da aka zo za a yi yaƙin sun tsorita sun gudu. Saboda haka abin da suka bari ya zama fai'u. Wala Allah shi ne ake cewa ma afa Allahu ala rasuli. An gane ko? Shi yasa ya ce ukhidha min al-kuffar bi ghairi qitalin, abinda aka karɓo shi daga wajen kafirai ba tare da yaƙi ba, Wa bila ijafin min alkhayli, kuma ba tare da wato an yi abin nan, ba tare da an kai hari ba da dawaki. Abu na shida shine ma jala'ahul kuffaru khawfan min almuslimina min al-ardi wal iqarat. To abin da kuma kafirai aka kai musu hari, su ma suka tafi suka bar shi na daga ƙasa, daga irin feguna. Wancan kamar ruwan kuɗi, wannan kuma kamar ƙasa ce. Sun gudu sun bar garin gaba ɗaya, sun bar fegunan su, sun tafi da sauran duk waɗannan abubuwa. To su ma wannan baitul mali tana amfanuwa da shi. Abu na bakwai shine aljizya. Me jizya? Jizya wala Allah wa huwa ma yadribu ala riqabil kuffari li iqamatihim fi biladil muslimin. Wato shine abin da ake ɗorawa akan kafirai da suke zama a cikin ƙasar musulmai, ba za su yi yaƙi ba, ba za su yi komai ba. Wala Allah shi ake kira kafiran amana. An gane? Shi ma wannan ana sa musu za ka biya jizya saboda kana zaune a ƙarƙashin daular musulunci, ba za ka yi yaƙi da musulmai ba, ba za ka haɗa baki da kafirai 'yan uwanka ba a cutar da addini. Alfarmar da muka maka, za ka zauna a nan garin, amma sai ka rinka biyar jizya. An gane? To shi ma wannan yana komawa zuwa ga baitul mal. An gane? Shi yasa aka ce fa ya'ridu ala kulli ra'sin min ar-rijali al-balighin al-qadirin mablaghin min al-mal. Wato za a ɗora wannan ne akan kowane ɗaya daga cikin waɗannan mazajen kafiran baligai kuma masu iko, wanda za su ba da wani mablag, shine abin da wato shari'a ta gani ko abin da shugaba na musulunci ya ga zai ɗora musu. An gane? Shi ba shi da wani ma'aunin rabawa a nan. Kun ga ma waccan ganima tana da ma'aunin rabawa, ɗaya bisa kaza, ɗaya bisa kaza ko? Amma wannan ba shi da wannan ma'aunin. Abinda kawai shugaba ya ga cewa zai ɗora ma wannan da zai zauna a ƙarƙashin gwamnatin musulunci ya rinka biyan haraji, sai abinda shugaba ya gani. An gane? Aw yadribu alal baladi kulliha, ko kuma ma idan gari ne gaba ɗaya suka miƙa wuya, suka ce ba za su yi yaƙi ba, ba za su cutar da musulmai ba, ba ruwansu, kowa ya je ya zauna. Musulunci ya ce to ya yarda ku zauna a garinku, amma za ku biya haraji. In an buga harajin akan mutanen garin, an gane, za su biya kaza ne, shine su tattara waɗannan kuɗin su biya. Ba sani ba ko an gane abin da nake nufi. An gane ko? To shine za su ba da an tu'adda mablagan ma'luma, za su ba da abin da aka yi yarjejeniya da su sananne. Wannan shi ma yana taimakawa, an gane, da abin da zai ba ma baitul mali ƙarfi. Sai kuma wani abu na takwas wanda ake kiransa shi kuma daribatun tu'khadhu minhum an amwalihim allati yataraddaduna biha mutajirin ila daril islam. Tana iya yiwa ya kawo kayansa garin musulmai, zai zo ya sayar. To a wannan kayan akwai harajin da zai biya. Wannan kamar yanzu shi ma ana yin sa ko? Kamar idan mutum ya kawo kaya daga wani guri, custom duty kenan ko mai? Ko ku san shi ba? A rabar wannan ba za a kira shi da abin nan ba. Yawa shine kayan da aka shigo da shi daga wata ƙasa zuwa nan domin a zo a sayar da shi a nan. To sai ƙasar ta karɓi haraji a wajen wanda ya kawo kayan domin a saka wannan abin cikin baitul mal. Shine me? Rabano ka ina jin ba kaya ka kawo ba ko ma me kake yanzu ga ai abin ma yana nema kana tafiya da kafa ma watakila suna son za su yi. To shi kuma wannan ana karɓansa ne tu'khadhu minhum fi sanatin marra, a shekara sau ɗaya ake karɓa. Su wannan da muke magana ɗin, wanda za a kawo kaya domin tafiyar watakila tana da nisa, kamar yadda ake maganar Rihlata shita'i wa sayf, kaga tafiya ce wanda take sau ɗaya, watakila za a je a dawo ne kawai. An gane ko? To sai abu na tara shine ma suliha alaihi alharbiyun min malin yu'addunahu ila almuslimin. Akwai mayaka da suke saranda, an gane, za su yi saranda sai a ce an yi sulhu da su. A musulunci ana samun wannan, wadda da sun tada ƙayar baya, amma yanzu sun yadda za su zauna a ƙarƙashin gwamnatin musulunci, an yi sulhu da su. Ta wannan sulhun akwai wani kuɗi da ake karɓa. Da asalin su mayaƙa ne, yanzu sun ga ba za su ci nasara ba, suka haƙura suka miƙa wuya. To wannan miƙa wuyar da suka yi, za su zauna a ƙarƙashin gwamnatin musulunci, ba za su yaƙi kowa ba, za su tada ƙayar baya ba. To musulunci zai caje su wani abu saboda za a sa a baitul mal. Wannan shine ma suliha alaihi alharbiyun, shine abin da aka yi sulhu a kansa na mayaka, min malin yu'addunahu ila almuslimin, na daga wata dukiya da za su miƙa ta zuwa ga musulmai. Baitul mali tana samun kuɗin shiga ake kiransu ko? Ko menene za a kira su? To sai abu na 10 wanda baitul mali take amfana da shi, shi ma malul murtad in qutila aw mata, shi ne dukiyar mutumin da ya ridda, yana cikin musulunci sai ya ridda. To ko yana da ƴan uwa musulmai ko mata musulmai, ba su cin gadonsa, saboda wanda ya ridda ba za a ci gadonsa ba, sawa'un an yanke masa hukuncin ridda aka kashe shi, ko kuma bayan ya riddar da kansa sai ya mutu. To wannan dukiyar za a kwaso ta sai a kai ta ina? Baitul mal. Baitul mali ta sake samun wani ƙarin mai kaso kuɗin shiga kenan ko? So wannan shi ma ana yin amfani da shi. To haka nan kuma abin nan na 11 shine malu zimmi in mata, kafirin amana wanda yake biyan wancan haraji. In ba kuma ta mun yi magana da shi a baya. Kafirin amana wanda yake biyan haraji, to shi ma sai ya mutu a ƙarƙashin ba zai yaƙi musulunci ba kuma zai rinka biyan haraji, sai rashin lafiya, don ba a kashe shi. Shi kafiri ne na amana, duk wanda ma ya kashe shi annabi ya ce shi ma sai mun kashe shi, saboda amana ce tsakanin annabi da su. To idan ya mutu yana da kuɗi banda harajin da da yake barwa, yanzu bai da mai gado, don haka dukiyarsa za ta koma ina? Baitul mali. Abu na 11 shine al'aradi wa zira'a, gonakai da suke da su irin waɗannan da muka ambata. Wanda ya mutu yana da gona, yana da wasu abubuwa, ya shuka amfaninsa na gona, sai ya mutu yana kafirin amana. To waɗannan amfanin gonar duka za su koma ina? Baitul mal. Fegunansa za su koma ina? Baitul mal. Ruwan kuɗinsa zai koma ina? Baitul mal. An gane? Gidansa da duka waɗannan za su koma can. Wannan hanya ce wacce baitul mali take samun kuɗi. Abu na 13 shine wato al'amwalun abin nan adda'iqa. Idan baka santa ba, wata dukiya ce ita kuma, hiya allati lam tumakkin ma'rifatu sahibiha. Kuɗi ne aka same su amma ba a san masu su ba. Ana samun irin wannan a nan ƙasar. Ana samun kuɗi ne ga su nan a dankare amma ba a san mai su ba. To shi ma idan an samu irin wannan sai a kai su baitul mal, saboda ya zamanto na al'umma ne yanzu gaba ɗaya. Idan kana ji ana baitul mali, ba ana maganar ta gwamna ba ne, ba ta gwamna ba ce, ta al'umma ce gaba ɗaya. Ka rinka tuno wannan a ranka. Da wani in ya ji an ce an kai baitul mali sai ya ɗauka ta wani mutum ne. Ba ta wani mutum ba ne, ta mutane ne. An gane? Haka nan kuma hanyar wata baitul mali da ake samun kuɗi har yanzu ita ce na goma sha nawa kenan? 14. Wato ita ce dukiyar da aka samu wala warisa lahu aw lahu warisun lakin lam yarisu kullal mal. Wannan shi ma yana da nasa abin nan. Misali, Dukiya ce aka same ta ba mai gadonta. Ita ba wai ba a san mai ita ba, an san mai ita amma bai da mai gado. An gane? Mutum ne a ce ya zama gashi nan bai da kowa, an gane, dukiyarsa bai da kowa kuma musulmi ne, amma da yana da wani dan uwa musulmi zai gaje shi, amma bai da kowa, duk yan uwan an samu ba su ba ne, ba musulmai ba ne, kaga bai da mai gado kenan. Ina za a kai kuɗin? Baitul mal. Ko kuma aulahu warisun, ko kuma yana da mai gado, lakin sai dai mai gadon la yarisu kullal mal, ba zai iya gaje dukiyar ba duka gaba ɗaya. Mutum da ya zamanto bai da uwa, bai da ƙanne, bai da waye, bai da kowa duk da ka sani, sai 'ya'yansa mata guda biyu ko uku ko huɗu, su kaɗai, bai da iyaye, su kaɗai da suke, ba za su iya cinye dukiyarsa gaba ɗaya ba, saboda in ita ɗaya ce ma 'yar, rabi za ta ci gado. Idan sun kai ɗaya kuma zuwa 10, sulusani ne rabonsu, 2 bisa 3 ne. Ina kashi ɗaya zai koma? Ina? Baitul mal shine. Sai kuma wa mawaridul muktashafa fil ard ad-dawliya. Wato wannan shine ina ganin kila ko Najeriya ta shigo ciki a nan. An gane? Duk abin da muke waɗannan Najeriya ba ta cikinsa, amma kuma tana da baitul mali ko ba ta cikin wannan. Shi irin wannan shi kuma mawarid al-muktashafa su ne maɓuɓɓugar dukiya wacce zamani yake fito da ita ake samunta, amma a cikin ƙasa ne. Misali ma'adanai, yanzu dukiyar man fetur ta waye? Na gas fa, kananzir, duk wannan kaga al-muktashafa ne, daga baya aka same su, zamani ne ya buɗo su ko? To amma sarrafa shi idan an same shi, sarrafa shi zai zama mallakar wani ko mallakar 'yan ƙasa ne? Mallakar 'yan ƙasa? Yanzu 'yan ƙasa ne suke sarrafa baitul malin gwamnati? A? To ya zama kenan wasu ne suke sarrafawa kenan. Na? Amma a ƙa'idar addini shi ne abin da yake faɗa. Ya ce, sawa'un kasura au ƙalla, wannan abun yana da yawa ko yayi kaɗan, kawai na gwamnati ce, na daular ƙasar ce. In an ce daula kuma shine ƙasar gaba ɗaya. An gane? Ya ce to amma ire-iren waɗannan abubuwa mata a kuzufu daula shine abinda gwamnati ya kamata ta yi da wannan abin da yake ƙabaltar al'umma na wasu ayyuka. Sai ba da misalai, misali aikin gona don ya samar da abinci ma al'umma, an gane? Misalin kamfanoni na sana'a, waɗannan abubuwan za su yi amfani da shi. Misalin kasuwanci don haɓaka hidimar ƙasa, an gane ko? Misalin gyara musu abubuwan amfani don kamar misalin irin su wutar lantarki, irin su waya, irin su samar da ruwan sha, irin su gine-gine, an gane? Duk abubuwan da za su amfani al'umma, su kuma irin waɗannan kuɗaɗen idan gwamnati ta fito da su don zamani ya sa an same su, to ya kamata a ce an sarrafa su akan wannan. Na jin akan wannan ka'idar Saudiya ta wani wata shekara da aka ce an samu kuɗi na man fetur, suka ce za su gina wani gari ne wanda garin na musamman na duk mutane ne za a yi kawai, gari guda za su je su gina. Kazan su da gaske suke. Yanzu ko kwanan nan da na je, abin zai baka mamaki, hanyar da na santa lafiya lau, ya na je na samu an toshe ta. Aka ɗauke ni aka ta zagayawa ta wani guri, sannan aka sake dawo da ni ga inda zan sauka, amma saboda an toshe sai da muka yi zagaye sannan aka dawo. Daga gurin kuma inda aka toshe zan taka zuwa masallacin harami. Amma kafin na dawo, 'yan kwanakin da na yi, An fasa, an yi titi sabo fil, ka gane, an saka wasu bencuna a bakin hanyar, wai dan azumi yana zuwa, saboda idan ka gaji ka zauna ka huta. An saka kayukan famfo na ruwa mai sanyi idan za ka sha. An saka idan ka ci wani abu ga abubuwan zuba shara. Sannan an tsaye da leburori wanda in ka jefar in a waje ne, shi kuma zai ɗauka ya sa a gurin. Wannan a yanzu ba nake gaya muku, bai wuce wata guda ba da dawa. To shi yasa marubutan suka yi ta amfani da wannan cewa da waɗannan kuɗaɗen za a yi irin waɗannan abubuwa saboda sarrafa abubuwa. Kuma akwai asibitin fa da zaka je kawai da bizar ka, bizar ka kawai suke buƙata, za su baka magani kyauta. In ta kama amma tiyata, duk kyauta za a ma. Kai ba ɗan ƙasa ba ne, wai ka shigo ƙasar yin ibada ne, amma ya kamata kuɗin gwamnatin ya taimake ka. Tun da ka biya biza, to a cikin bizar ka gwamnati ta amfana, ta samu wani abu na harajin jujjuyawar al'amura. To kai ma an ma alfarma, in rashin lafiya ya kama ka cikin ko aikin haji ko waɗannan 'yan kwanakin da za ka yi, ka je wannan asibitin da takardar ka ta biza ka miƙa, kawai sai a riƙa ce maka je ka can. In ka je za ka samu likita ya dudduba ka, duba ka, sai ce je ka ɗaki nan kaza, sai ka tafi ɗakin. Daga can sai ka wuce, daga can sai a ce maka je pharmacy su baka magani, su tara maka magani, kawai kai gaba. Shikenan, a cikin wai kuɗin bizar nan da ka biya, wannan yanzu harajin da aka ɗauka ana amfani da shi. To kaga yaushe zaka zo kana mana confirming Saudiya ana karɓan haraji, kai ma kana karɓan haraji, bari kai confirming da Saudiya. Harajin Saudiya haka yake tafiya irin yadda yake tafiya a nan? Amin malam. To ita wannan dukiya wato amana ce, baitul mali amana ce. Shi yasa zaka ga wato idan mutum ya yi ha'inci a cikin baitul mal, to yana da matsala, domin kuɗin al'umma ne. Kafin ya tattara mutanen da za su yafe masa zai sha wahala. Domin ko a wannan wanda muka faɗa na ƙarshen nan, wadda ake samunsa a zamani, a samu arziki a cikin ƙarƙashin ƙasa, ko na man fetur ko na wane ne, kuma a saka shi cikin treasury. To wanda ka san shi da wanda baka san shi ba yana da haƙƙi, don dukiyar ƙasa ce. Shi yasa zaka ga wanda duk ya karɓi gwamnati yana da aiki a gabansa da yawan gaske, domin ko da zai tsaya ya ta cewa ya tuba, wani bai san da shi ba ma. Ina waɗannan haƙoƙin zai da su? Kuma dole a tambaya, domin ai jiya na gaya muku Sayyidina Umar tururuwa ma ya jefa mata masa, kuma yana Madina, amma yana kukan akwai wani alfadari ya yi tuntuɓe a Iraki, bai gyara masa hanya ba. Mutum ne ba, ba wai aljani ba ne ake magana, ba mala'ika ba ne wannan Umar ɗin. Amma duk da haka sai a same shi yana ta kuka, ai ta bashi haƙuri, ya ce wallahi bai san yadda zai kare ba a wajen Allah, saboda akwai wasu abubuwan da bai san su ba. To yanzu fa, yanzu sai kai kai makanka hukunci da kanka, ko ba za mu faɗa ba ma, kai da kanka kai makanka hukunci. Wallahi ɗazun nan na samu wani yaro yana kwanci rub da ciki akan wani ɗan dakali haka, bacci kawai yake ta sha. Na kalle shi na wuce, yana bacci, ba zan tashe shi ba, bacci yake. In ɗauke shi ma za ka yi ka ɗauka. Na ce, oh, yanzu wannan yaron wataƙila gwamnati ba ta san da shi ba, amma kuma Allah ya san yana da haƙƙi a cikin al'amarin, yana da haƙƙi. Me aka masa da dukiyarsa? Shi yasa idan kai cuta a cikin baitul mal, shi sa Allah ya ce duk wanda ya sai ya zo da abin da ya cutar ranar tashin alkiyama. Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm alqiyama. Allah ya ce za ka ɗauko shi ranar tashin alkiyama. Kuma tun a zamanin Annabi yake wannan magana cewa wanda ya cuta da raƙumi, za a ɗora masa raƙumin yana kuka, zai zo da shi ranar tashin alkiyama. Idan ganimar ta baitul mali saniya ce ka ɗauke, to za ka ɗauko ta tana kukan saniya a filin tashin alkiyama. Yanzu a ce gashi ka na gamo kuma an ɗora ma saniya, Mala, abin tausayi ne, ba abin dariya ba ne wallahi. Wallahi abin tausayi ne wanda ya samu kansa cikin wannan. Shi yasa in an gaya musu gaskiya, wani lokacin su ta cewa kai opposition ne, amma ko ba mai ƙaunar su kamar ka. Wallahi kai ka fi kowa ƙaunar su, amma kuma ba sa gani, sai su ɗauka ma wai gaba za su yi da kai. Ba abin da ya fi dacewa kawai ka fito da baitul mali da kuɗin mutane ka musu abin da ya kamata, kar ka saka wani ha'inci a ciki. Wannan ma sai ka hada da istighfari a gurin Allah. Wallahi sai ka hada da tuba a gurin Allah, kuma da neman yafiyarsa, kuma ka nemi yafiyar jama'a, saboda aikin ba na wasa ba ne. Ai idan kana tuna irin waɗannan abubuwan, in an ce ka zo kai gwamna ba za ka ba. Wannan shi ya hana Sa'ad ibn Abi Waqqas ya zama gwamna. Sai na Umar ya naɗa shi, ya ce ka zo ka zama gwamna, ya ce wallahi ba zan yi ba Umar. Ya ce to ni da na zama shugaba ya zan yi? Dole sai ka yi. Shi ne Umar ya ce na baka 24 hours a cikin garin Madina, ka fita ka tafi inda na tura ka. Idan na zo na same ka baka tafi ba, zan yi maganin ka. Sa'ad haka ya tattara kayan sai ya tafi. Amma kuma kun ga da baitul mali ta cika, da Umar ya tura a rubuta talakawan jiharsa, sai aka samu shi ya fi kowa talauci. Ko da aka zo da shi gaban Umar, Umar ya ce dama hakan nake tsammani, shi yasa na matsa sai ka tafi, don na san za ka yi adalci. Malam, kana abin nan, in an gaya ma gaskiya ka ce ba haka ba. Ka samu wasu suna ta ziga ka dan ƙarya. In kana shugaban ƙasa ko kana gwamna, wasu sun zo su ta ziga ka da ƙarya, ya ta faɗin abin da ba shi kenan ba. Wallahi ba yadda zai iya sa ko ƙafarsa a ramin kabarinka idan ka mutu. In kuma ya sa an karɓe ka, to kana shigowa zai cire ƙafarsa, kun rabu kenan. Saboda haka baka da abin da za ka yi a wajen Allah sai adalci. Shi yasa manzon Allah bai yi sauƙi ba akan harkar baitul mal, akan harkar kuɗin al'umma bai yi sauƙi ba wallahi. Duk inda za ka samu yayi magana, sai ya ɗora abin nan magana mai zafin gaske. Waman ya galul ya ci bima galla, alqur'ani kenan, wanda ya gulul sai ya zo da wannan abu. Shi kuma manzo Allah cewa ke ko saniya ko tinkiya ko raƙumi ko wane ne ka ɗauka daga cikin dukiyar al'umma kai amfani da ita yadda ka ga dama, za ka zo da shi a kan ranar tashin alkiyama. Shi yasa malamai suke ta abin nan, magabata suke ta hazar hazar, wato tsoratarwa tsoratarwa akan abin da ya shafi wannan al'amari. Saboda haka wanda duk malaci fal hazari hazari min al khiyana, ina tsoratar da kai da tsoratar da kai da ha'inci akan baitul mal, fi malil am, a dukiyar al'umma. Fa inna hadha zulmun, ya ce domin wannan zalunci ne ka sarrafa ta ba yadda ya kamata ba. Wa itida'un alal muslimi, kuma da shishigi akan waɗanda suke musulmai, wannasu jami'an, da ma mutane gaba ɗaya, domin dukiyar ƙasa ba ta musulmai ne kadai ba, ta al'umma ce. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya tsoratar don waɗannan dukiyoyin da muka faɗa, inda za a samu su zo su taru, to dole ne a sarrafa su ta yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake so, al'umma ta ji cewar da ita ake. Amma yanzu idan a ƙasa ne, ƙasa ka ɗauka gaba ɗaya, ai 'yan ƙasa ba su san abin da baitul mali take ciki ba. Haka in a jiha ne ka ɗauka, su ma ba su san menene yake gudana ba. Kaga wannan Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi tambaya akan waɗannan abubuwa, kuma abu ne abin tsoro. Kuma su masu mulkin ya kamata ka ji tausayin su, don abin tausayi ne su, abin tausayi ne, saboda duk su Allah zai tambaya akan wannan. Kuma ba abin da yake da gosulo a lahira ya hana ka tafiya gaba kai ba kamar haƙoƙin mutane. Shi fi komai samar da matsala. Amma tsakaninka da Ubangiji zai iya yafe maka, amma tsakaninka da mutane Allah ba zai yi wannan abin nan din. Saboda haka hazari hazari, kamar yadda mai rubutu ya ce, ina tsoratar da kai, ina tsoratar da kai da harkar da ta shafe malil am, dukiyar al'umma gaba ɗaya a ce tana hannunka. Ina tsorace maka, ina tsorace maka, ya ce ina tsorace maka domin sarrafa ta ta yadda bai kamata ba, zulmun wa itida'un ala nas jami'an, zalunci ne akan mutane wato gaba ɗaya. Ana nuna mana lokaci ya karato, Akwai wasu abubuwa da Annabi ya tsoratar, wadda gobe za mu yi magana a kansu, da masarifu baitulmal, abin da ya kamata baitulmali ta kula da shi a cikin sha'anin al'umma. Wannan shine abin da za mu ajiye a nan, sai gobe insha Allah za mu yi ƙarisa. Manzo Allah ya ce idan al'umma ta aikata abubuwa guda biyar, ta jira alkiyama, duka akan kuɗi. Sai gobe ma ɗora insha Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم تقبل صيامنا وتقبل ركوعنا وتلاوتنا ودعاءنا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.